Tawagata da kuma ni kaina. Mun zo mu muku ta'aziyya rasuwan wannan babban attajiri, ɗan kasuwa, ba ma a Najeriya kawai ba, a Afirka baki ɗaya, kuma ma in ce a duniya ma. Kuma wannan asara ba ta mutanen Kano kaɗai ba, asara ne na mutanen Najeriya baki ɗaya da kuma ma Afirka zan ce. Ko menene yawan ran mutum ko kuma tsufa, rasuwa ya zamanto wajibi, koma ga Ubangiji. Mun zo mu muku ta'aziyya, mu roƙi Allah kuma ya gafarta mishi, ya rahamshe shi, ya ba shi aljanna, ko kuma Allah ya ba ku haƙurin jimre wannan rashi. Kuma mun gode da aka ba mu wannan dama, da musamman ma gwamna ya karɓe mu da mutunci. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma lafiya ƙasa baki ɗaya.
Your Excellency, ina so ne amfani da wannan dama a maimakon gwamnatin jihar Kano da iyalan mamaci da kuma su kansu al'ummar jihar Kano, mu yi maka barka da zuwa wannan jiha tamu mai albarka tare da 'yan tawagarka yau. Babu shakka wannan ziyara ta shiga tarihin jihar Kano, musamman ta yadda ka yi jawabi a kan shi wannan mamaci, Dattijo Alhaji Aminu Ɗantata, wanda 'yan kwanaki Allah ya masa rasuwa. Ka yi bayani a kan cewa wane ne Alhaji Aminu Ɗantata, kuma ka yi ta'aziyya ga dukkan al'ummar jihar Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda haka muna gode maka ƙwarai, muna gode wa dukkan 'yan tawaga da aka samu halarta, kuma Allah ya ba da lada, kuma yadda kuka zo lafiya muna addu'a Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da ɗaukaka, inda ake nema Allah ya biya maka shi duniya da lahira. Kuma in tamu rasuwa ta zo kamar yadda shi Alhaji Aminu ya tafi, to Allah ya sa mu cika da imani. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.